Kidahumai ne, doɗan. Ku saurara ku ji wannan bidiyon da zan saka muku. Wallahi azim malam, da kai gwagwarmaya akan talakan arewa, wallahi gwara miliyan ɗinka 20 ta zube. Wasu talakawan daga cikin talakawan arewa jahilai ne, kidahumai ne, doɗaɗɗu ne, ba su san kansu ba, ba su san ciwon kansu ba. Dan me yasa ma za ka ɓata lokacin kana gwagwarmaya kan talakan arewa? Talakan arewan da za ka fito ka ɓata lokacinka a kansa, amma da ibtila'i ya same ka a yayin neman masa yancin nasa, wallahi da shi za a haɗa kai a ci mutuncinka, a yaga ka, a keta maka alfarma, a wulaƙanta ka. Kowa ya san kes ɗin wannan yarinyar Hamdiya, yar jihar Sokoto da aka kama akan gwagwarmayar kare mutunci da neman yancin waɗannan matan. Ko ba sai na maimaita labarin ba, amma yau ku saurara ku ji waɗannan matan sun je an tattara su an ba su na koko. Ku ji irin maganar da suke yi akan wannan yarinyar Hamdiya. Me amfani talaka ke gwagwarmaya a kansa? Dan Allah da Annabi ku saurara ku ji.
Ce Hauwa'u daga garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno. Mun kawo kukanmu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkinmu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi, ta rubuta sunan mu, ta ɗauke mu, ta watsa mu a duniya, kuma ba ga mu nan iyaye mazan mu ba.
Kai,
Ta ce za ta ba mu tallafi, shine kwaɗayin mu, muna ma ba buƙata.
ikon Allah.
Mun ka zo, ta je ta tallata mu a duniya, muna mu neman ta tunzura mu, ta ce mu je mu ɓalla gidajen gwamnati saboda muna da haƙƙi gare su, mu zauna don muna 'yan gudun hijira.
So sad, malam.
Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙaura ne zuwa Sabon Birnin Daji ɗan gudun hijira.
Takaicin ma. Look at what these people are saying.
Wurin local government. Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo, ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya. Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba, muka je ta yi mana bidiyon, ta yaɗa mu a duniya, kowa ya gan mu. Ta ce mu tahi mu ɓalle makarantun ne da asibitoci da gidajen gwamnati, mu shiga mu zauna matsayin mu na 'yan gudun hijira. Ta tunzura mu, to sai kuma muka ba da haɗin kai da haɗin ƙarin gwiwa, muka ce kada mu yi haka, idan muka yi haka wani saɓani na daga gwamnatinmu, to sai ba mu yi haka ɗin ba. Amma muna neman hukuma ta neman mana haƙƙin mu gare ta da gaggawa, mai suna Hamdiya Azzaluma. Allah ya isa tsakanin mu da ita.
Look at exactly what these people are saying.
Mita Hadiza, 'yar gudun hijira daga Ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji. Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Muna neman hukuma ta nema muna haƙƙinmu zuwa ga wata yarinya mai suna Hamdiya da ta cutar da mu muna matsayin matan aure, ta fitar da mu, ta yi mana bidiyo, ya ta cuce mu, ta ce mu tahi ta.
Wato jama'a, wannan abin takaici ne. Kowa kawai ya tafi ya yi abin da zai fishe shi. Kar ka zo ka tsaya akan talaka, ka ce wai za ka gwagwarmaya a kansa, neman masa yanci ko kwato, ka rabu da shi. Talakan arewa ba a masa haka, ka rabu da shi ya sabga ke sabga ka kawai. Kowa ya je abin da ya ga dama, kowa ya je abin da ya gani shine mafita a gare shi. Kar ka ce za ka ɓata wa kanka lokaci da rayuwarka akan talaka, ka bar shi ya sabga sakai taka kawai.
Ikirari shi yana faɗan gaskiya ne, ya kamata.
Bisa ga dukkan alamu mun samu labarin cewa gwamnan Sokoto baya so ya saki wannan baiwar Allah, Sadiya Sidi. Kuma a duka bidiyoyinta ban ga inda ta ce ta kira sunan wani ta zage shi ba. Ban ga wani aibun da ta faɗa ba. Iya aibunta shine ta fito ta faɗi gaskiya. Iya aibunta shine ta fito ta faɗi abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya. Iya aibunta shine ta fito ta faɗi a halin da wasu 'yan ƙauye suke ciki. Waye bai san cewa a jihar Sokoto gaba ɗaya ƙauyukan ba sa jin daɗi ba? Hatta 'yan cikin gari suna tsoro, ko in ce suna shayin su yi tafiya, saboda a hanya ba sa shan daɗi. Wasu sun tafi ba sa dawowa, wasu kuma suna dawowa. Gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah. Mu 'yan social media muna faɗa maka ne domin muna son ka, ba wai dan ba ma son ka ba. Muna gaya maka ka ji tsoron Allah. Idan kuka ce za ku ci gaba da irin abubuwan da kuke, wallahi tallahi ba za ku wanye lafiya ba. Ta yaya mutum zai zo social media ya magana ku bi shi har gida ku kama shi? Yan bandit da suke yin live a TikTok, bandit da suke yin abubuwan da suke so, ba wani wanda ya taɓa zuwa ya kama su.
Wannan yana tabbatar mana da cewa kenan da sa hannunka ake wannan. In ko ba da sa hannunka ake ba, ya kamata a ce yanzu an ɗau mataki. A ce baka san wannan abin yana faruwa ba, ta fito ta faɗa, kamata ma ka gode mata ko ka jinjina mata akan ta fito ta faɗi abin da wani ƙauye suke ji, sai kai kuma ka san matakin da zaka ɗauka. To amma mutum ya fito ya faɗi gaskiya, ka sa an kama shi, kenan da saninka ake yi? Idan ba da saninka ba, mutum ya zo ya faɗa maka abin da baka sani ba, kamata ya ka masa godiya, ka ɗau mataki akan wannan a matsayinka na wanda Allah ya ɗaura masa alhakin kare su da kuma alhakin tsare musu dukiyoyinsu. Yanzu tambaya ɗaya a gurin gwamnan Sokoto, ka ansa mana mu 'yan social media. Da sa hannunka ake abubuwan da ake a jihar Sokoto ko ba da sa hannunka ba? Idan har da sa hannunka ne, ya kamata ka ci gaba da riƙe Hamdiya Sidi. Saboda me? Saboda ta tona maka asiri. Amma idan ba da sa hannunka ba, ya kamata a yi gaggawan sake ta domin ka nuna mana cewa babu sa hannunka a ciki. Muna jira mu ji meye amsar bakinka, tunda ai na san yanzu kan bidiyoyin mu ya isa gare ka, sa'annan muryoyin mu ya isa gare ka. Amma duk da haka kai kunnen uwar shegu, yana nufin da sa hannunka ake yi kenan ko ba sa hannunka? Idan ba sa hannunka, ya kamata ka sako ta. Idan kuma da sa hannunka, ka ci gaba da riƙe ta.
Allah ko kuma ka ci karo da bidiyon ta a social media mai suna Hamdiya. To fa, ta yiwu ka san wannan baiwar Allah ko kuma ka ci karo da bidiyon ta a social media mai suna Hamdiya Sidi Sharif, inda aka hange ta tana yin magana kewaye da wasu mutan ƙauye yayin da take faɗin halin da waɗannan 'yan ƙauyen suke ciki. Har ma Ordinary President ya yi magana a kanta a shirinsa na Berekete Family na gidan rediyon Human Right.
Hamdiya jaruma ce. Ina son in jawo hankulan manyan Arewa idan irin su Hamdiya
Katsam kuma sai aka jiyo waɗannan
ba a mara musu baya.
Ni ce Hawwa'u daga garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno.
al'ummar ƙauyen na cewa su fa Hamdiya ta zo ta tunzura su ne, hasali ma ta nemi cewar za a tallafa musu, kuma an tallafa musu, amma har kawo yanzu ba su ga Hamdiya ba.
Mun kawo kukanmu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkinmu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi, ta rubuta sunan mu, ta ɗauke mu ta watsa mu a duniya, kuma ba da izinin iyaye mazan mu ba.
Kuma ita ta tunzura su suka ɓaɓɓalle makarantu kuma suka faffasa kayayyaki mallakin gwamnati, inda suka je suka zauna ta gaya musu suna da haƙƙi.
Ta ce za ta ba mu tallafi, shine kwaɗayin mu muna mabukata. Mun ka zo ta zo ta tallata mu a duniya, muna neman hutun da za mu tace mu je mu balle gidajen gwamnati saboda muna haƙƙi gare su, mu zauna da muna 'yan gudun hijira.
Ga dai bidiyon kamar haka.
Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙaura ne zuwa Sabon Birnin Daji a gudun hijira. Wurno Local Government. Muna neman hukuma ta neman mana haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya.
Wannan abu dai ya jawo cece-kuce a kafafen social media, inda wasu suke ganin tabbas Hamdiya ta aikata abin da waɗannan mutanen suke faɗa na cewar ta yi sama da faɗi da kuɗinsu kuma ba ta zo ta tallafa musu ba, biyo bayan alkawari da ta yi za ta tallafa musu.
Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba, muka je ta yi mana bidiyo ta yaɗa mu a duniya, kowa ya gani. Ta ce mu tafi mu ɓalle makarantun ne da asibitoci da gidajen gwamnati, mu shiga mu zauna matsayin mu na 'yan gudun hijira. Ta tunzura mu, to sai kuma muka ba da haɗin kai da haɗin ƙwarin gwiwa, muka ce kada mu yi haka, idan muka yi haka wani saɓani ne daga gwamnatin mu, sai mu yi haka ba.
Yayin da wasu suke ganin cewar Hamdiya fa duk da halin da ta shiga ba ta ja baya ba, ta ci gaba da kare waɗannan mutanen ƙauyen.
Amma muna neman hukuma ta neman mana haƙƙin mu gare ta da gaggawa mai suna Hamdiya Azzaluma.
Wannan manuniya ce akan cewar Hamdiya fa tana kan
Allah ya tsakanin mu da ita.
Ni ta Hadiza, 'yar gudun hijira daga Ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji.
gaskiya. Waɗancan mutanen kamar biyan su aka yi su wannan bidiyon.
Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurno.
To menene naka ra'ayin?
Muna neman hukuma ta nema muna haƙƙin mu zuwa ga wata yarinya mai suna Hamdiya da ta cutar da mu.
Kuma wanne fata kake wa mutan ƙauyen, kuma wanne fata kake wa Hamdiya? Mu haɗa comment.
Shahararren lauyan nan Audu Bulama Bukarti. Shahararren lauyan nan Audu Bulama Bukarti. Shahararren lauyan nan Audu Bulama Bukarti ya fito ya yi zazzafar suka akan gwamnatin jihar Sokoto bisa zarginta da ake da hannu dumu-dumu wajen cin zarafin Hamdiya Sidi. Audu Bulama Bukarti ya ƙara jaddada maganar da Hamdiya Sidi ta fito ta faɗa, tare da cewa bai ga laifi ko wani aibu a cikin maganar da ta faɗa ba.
Ahmad Aliyu Nawa ba komai ba ne shekara kaɗan da suka wuce ma. Yanzu Allah ya ara mai wani ɗan ɓangare daga ɓangaren ikon shi, shine zai wulaƙanta mutane an yi kwatance da matarsa. In ba ka so a yi kwatance da matarka, me yasa ka shiga siyasa? Edita, har sai da aka sa ta ma ta yi bidiyo wai tana ba da haƙuri, wai wannan kwatancen da ta yi da matar gwamna ya yi tsauri. To ni na maimaita, ni ma a zo a kama ni. A sanin ba da haƙuri, na faɗa gwamnan Sokoto, in matarka ake abin da ake wa matan jihar Sokoto na ƙauyuka, in 'ya'yanka ake wa 'ya'yan jihar Sokoto, in 'ya'yanka ake wa abin da ake musu na cin zarafinsu, ana musu fyaɗe, in 'ya'yanka aka wa fyaɗe haka za ka yi? Da za a yi zaɓe kun kai akwati wannan Sabon Birnin Dajin nan an yi zaɓe. Saboda ku abin zai amfana, amma yanzu matansu ba su kai matarka da take gidan gwamnati ba, ‘ya'yansu ba su kai ‘ya'yanka da suke jihar gwamnati gidan gwamnati ba.
Sai dai kuma ɗaya daga cikin matan da Hamdiya Sidi ta jagoranta ta fito ta ba da shaidar cewa Hamdiya Sidi ta yaudare su, ta ci amanar su bisa tara su da ta yi akan cewa za ta taimaka musu, za ta tallafa musu, kuma ashe duk maganar da ta gaya musu ƙarya ne. Ku saurari abin da ta faɗa.
Ni ce Hauwa'u daga garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno.
Mun kawo kukanmu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkinmu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi, ta rubuta sunan mu, ta ɗauke mu, ta watsa mu a duniya, mu ba ga mu ne iyaye mazan mu ba. Ta ce za ta ba mu tallafi, shine kwaɗayin mu, muna ma ba buƙata. Mun ka zo ta je ta tallata mu a duniya, muna mu neman ta tunzura mu, ta ce mu je mu balla gidajen gwamnati saboda muna da haƙƙi gare su, mu zauna don muna 'yan gudun hijira.
A ƙarshe dai Audu Bulama Bukarti ya ƙara jaddada goyon bayansa tare da ƙarawa Hamdiyya Sidi ƙwarin gwiwa akan kada ta sake ta amsa laifin da bata aikata ba a gaban kotu, kuma suna tare da ita, za su taimaka mata a wannan halin da ta shiga.
Mugaye ne. Dukkan wani shugaba da bai yi biyayya ga mahaliccinsa ba, babu ga dole ga sai an yi biyayya da shi. Mutanen nan mugaye ne, azalumai ne, ba su san kowa ba sai kansu. Ana amfani da ku ne domin makaman da kuke kashe junanku. Fara gane wanda kuka yi shi yasa aka fito mana da matsalar kidnappers. A Sokoto na taɓa ganin wai an cire naira biliyan 1 domin gyaran matattun famfuna. Wallahi wallahi duk wanda yake Sokoto ya san cewa babu wani bohol da aka gyara, babu shi. Babu wani bohol da aka gyara a Sokoto yanzu. To a madadin wannan kuɗin da aka je a ce a gyara bohol ba a yi ba, mu ba ma son ruwan, mun haƙura ma je dan mu ɗiba. Amma dan Allah dan Annabi a sauya mana matsalar tsaron da muke da ita a Sokoto, musamman Sokoto ta Gabas. Mu wannan kuɗin na bohol kwata-kwata ba ma son gyaran bohol, a daina. Mu kawai matsalar tsaron da muke da ita, ita muke so a sauya mana. Muna cikin tashin hankali da ruɗin rayuwa, kuma kai da kake mulkar da talakawan da ake mulka an sani. Ba a zama gwani da matacciyar zuciya. Wani matsoraci baya gwaninta, kuma ba a zama namiji a ƙuryan ɗaki. Yanda suke yi cin kashi a kanmu, mu ma ya kamata mu zo mu nuna za mu iya cin kashin a kansu. Yanda nake ji ya kasance haka kake ji, yanda nake ji ya kasance haka kike ji, yanda na kasance ya kasance haka.
Al'umma.
A ƙaramar hukumar Ni ce Hauwa'u daga garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno.
Abinda gwamnatin Sokoto ta yi akan Hamdiya zalunci ne ƙarara al'umma, wallahi zalunci ne.
Mun kawo kukanmu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkinmu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi, ta rubuta sunan mu, ta ɗauke mu, ta watsa mu a duniya, kuma ba ga izinin iyaye mazan mu ba.
Bara ku gani irin zaluncin da suka shirya. Kun ga wannan bidiyon shi ne bidiyon Hamdiya lokacin da ta yi, lokacin da take kira gwamnatin Sokoto a kawo ɗauki a yankunansu. Wannan shi ne bidiyon da ta yi. Ba mu hangi bidiyon wata mace ba guda ɗaya wanda Hamdiya ta nuna fuskarta ta ce matar ta yi complain wa gwamnati domin gwamnati ta gani ta zo ta taimake su.
Ta ce za ta ba mu tallafi, shine kwaɗayin mu, muna ma ba buƙata. Mun ka zo ta zo ta tallata mu a duniya, muna mu neman ta tunzura mu, ta ce mu je mu ɓalla gidajen gwamnati saboda muna da haƙƙi gare su, mu zauna don muna 'yan gudun hijira.
Ita ta yi amfani da fuskarta da kalamin bakinta ta kira attention ɗin gwamnatin Sokoto domin a zo a taimaki yankinsu.
Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙaurare zuwa Sabon Birnin Daji ta gudun hijira, Wurno Local Government.
Amma gwamnatin Sokoto sai ta ga kamar laifi ta yi ko cin mutunci ne, domin wannan ba cin mutunci ba ne, magana ce ta gaskiya ta yi.
Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya.
Amma kun ga wani bidiyo da wasu mata suka fito suna magana, wai Hamdiya ta tara su ta ce su je su fasa ofisoshin gwamnati, hakkinsu ne a wajen waye. Kuma lokacin da Hamdiya take gabatar da bidiyo domin ƙwatan musu ‘yanci, ba mu ga fuskokinsu ba, ba fuskar ko ɗaya a ciki, amma kun gansu daga baya.
Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu muka je ta yi mana bidiyon ta yaɗa mu a duniya kowa ya gan mu. Ta ce mu tafi mu ɓalla makarantun ne da asibitoci da gidajen gwamnati mu shiga mu zauna matsayin mu na 'yan gudun hijira.
Da yake mu al'ummarmu ko da yaushe tunaninmu a ko da yaushe ba ma tunanin da zai taimaki rayuwarmu, ba ma tunani mai kyau.
Ta tunzura mu, mu kuma muka ba da haɗin kai da haɗin ƙwarin gwiwa, muka ce kada mu yi haka, idan muka yi haka wani saɓani ne daga gwamnati ne, sai ba mu yi haka ba.
An riga an gurɓata mana tunani. Mutumin da ya fito don ya ƙwatan ma ‘yanci, daga baya shi za ka zo kana zagi. An ɓata mana tunani.
Amma muna neman hukuma ta neman mana haƙƙin mu gare ta da gaggawa mai suna Hamdiya azzaluma.
Ina matasan Sokoto? Ina matasan yankin? Sai ku bar garuruwanku kawai ku tafi kudu neman kuɗi, a zo ana cin zarafin
Allah ya isa tsakanin mu.
Nisa Hadiza, gudun hijira daga Ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji.
iyayenku da ƙannenku da yayanninku. Kun tafi can kuna neman kuɗi, yanzu in ka bibiya a ƙauyen zai wuya ka je ka samu matasa guda 100.
Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Muna neman
Duk kun tafi kudu, kun tafi neman kuɗi.
hukuma ta nema mana haƙƙin mu zuwa ga wata yarinya mai suna Hamdiya da ta cutar da mu muna matsayin matan aure, ta cutar da mu, ta mana bidiyo ya ta cuce mu.
Ku tsaya a garinku ku kafa garinku, ku tsaya ku kare garinku. Ba matasa a gari, ya za a yi ba za a dinga cin zarafin ƙananan yara da mata ba? Ga shi yarinya ta yi yunƙurin ƙwatan muku ‘yanci.
Ta ce mu tafi, ta tunzura mu, ta ce mu tafi mu watsa gidajen gwamnati.
A yau ga shi nan tana cikin halin ha'ula'i.
Halinsa a nan. Ɗan arewa kenan. Ya nuna halinsa a nan. Ka duba ka gani duk taimakon da yarinyar nan ta yi, Hamdiyya Sidi, duk gwagwarmayar da ta sha, ta sha wahala, an ka ba ta kashi, an ka ji mata ciwo, babu azabar da bata sha ba akan waɗannan talakawan. Ta fito ta yi bidiyo akan gwamnan jihar Sokoto, an ka sa an kama ta, an ka ci ma yarinyar nan zarafi. Amma yanzu gwamnatin Sokoto kuma ta ƙara ba wasu matasa kuɗi su shiga wannan ƙauyen Su iske waɗannan talakawan, su tara su, su ba su kuɗi, su yi musu bidiyo, su haɗa musu abin da za su haɗi. Talakawan ga an kara musu, an ba su kuɗi, an kara musu kyamara, suna haɗin cewa Hamdiya Sidi ta ci amanar su, ta kara musu kyamara, ta ce za ta nemi musu taimako ba da izinin mazajen su ba, ta nemi musu taimako sannan ba ta ba su ba. Suna neman gwamnati ta nemo musu haƙƙin su akan Hamdiya Sidi. Kaji kuma. To wallahi talakawa muna da matsala. Na rantse da Allah, duk wata gwagwarmaya da aka yi wallahi akan mu ne, amma kuma ba ma ganewa. Akan abin duniya, akan abin duniya za mu ɓata goben mu. Akan abin duniya za mu ɓata goben mu. Yanzu akan waɗannan kuɗi da an ka baku shine kun ka fito kun ka ce wai jiha yankin ku akwai tsaro. Hamdiya Sidi ƙarya take yi. Sannan kuma ta kara muku kyamara ba da izinin mazajen ku ba. Sannan ta muku alƙawarin za ta nemi muku taimako, kuma ta nemi taimakon wai bata baku ba. Kuna son gwamnati ta nemi muku haƙƙin ku akan Hamdiya Sidi. Wato son haka kenan a kama Hamdiya Sidi a kai ta a gaban shari'a kenan, a yanke mata hukunci ko mi kuka so a yi. To wallahi mu za mu tsaya ma Hamdiya Sidi, kuma Allah zai tsaya mata. Da yardar Rabbani yarinyar nan Allah da sai ta yi firi in Allah ya yarda. Mutanen banza, mutanen yau.
Daga yau har daga yanzu har bana tunanin daga yau har daga yanzu har zuwa shekarar nan ta ƙare zan yi bidiyo mai muhimmancin wannan. Saboda wannan bidiyon da zan yi na neman ‘yanci ne ga wannan yarinya Hamdiya. Dan Allah, dan manzon Allah, ka yi ƙoƙari ka danna screen ɗinka haka, abokananka za su fito na TikTok. Idan mutum 50 kake da su, ka musu sharing. Wannan yarinya muna nema mata justice. Gwamnan Sokoto ya sa an kama ta, an kai ta prison, an dake ta a gaban mahaifiyarta saboda ta yi magana akan ta'addancin da ake yi a Sokoto. Har barazana aka mun ta kamawa, wallahi ba zan iya shiru ba. Ba zan iya shiru ba. Dole sai na yi magana. Mace ce fa, ya kamata 'yan social media nan da mata da maza, idan abu ya samu ɗan uwanmu mu tashi tsaye mu yi magana. Wallahi yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Wani abun ko ba kai ka jawo shi ba yana iya haye maka. Wallahi ku daina jin tsoron su. Ku daina jin tsoron wanda baya tsoron Allah. Ku daina jin tsoron wanda baya jin tsoron ranar tsayuwar shi ga Ubangiji. Ku daina jin tsoron mutanen da suke zaluntar mu. Wallahi ku fito ku yi magana. 'Yan human rights suna ina? Su zo su ceci wannan baiwar Allah. Jama'a, ku yaɗa ma duniya don albarka Annabi Muhammad da Alƙur'ani. Wannan zaluncin ya isa. Wannan zaluncin ya isa. Haba, wannan wani irin zalunci ne fi sabilillahi? Ku danna wannan hoton ku iske ni ina live, sai mu discussion akan issue ɗin nan. Wannan zalunci ne ƙarara, na faɗa na ƙara, zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne, wallahi wannan zalunci ne. A Najeriya ana so a hana mu freedom of speech, ana so a hana mu yin magana bayan constitution ya ba mu dama za mu iya yin magana. Kawai daga ta buɗe baki ta yi magana akan cewa shi ya zai ji idan wani ya tsallako gidan shi ya shigo ya zo ya yi wani abin da bai kamata da matar shi ba ko 'yar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ƙasa ya take so ta koma? Ku daina jin tsoron su wallahi.
Abin da ke faruwa a Sokoto fa game da kes ɗin wannan baiwa Allah Hamdi. Abin da ke faruwa a Sokoto fa game da kes ɗin wannan baiwa Allah Hamdiya fa akwai rainin hankali a cikin shi. Gwamnatin Sokoto sun ce ba su suka kama ta ba, amma kuma ɗaya daga cikin laifin da ake tuhumar da shi fa shine akan ta yi kwatance da 'ya'yan gwamna.
Ya za ka ji a matsayinka na uba namiji ya tsallako a gaban ka ya kwanta da 'yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji?
Akan ta ce gwamna ya zaka ji idan da 'ya'yanka ake wa fyaɗe kamar yadda ake wa 'yan ƙauyen can. Wargar ƙarshen abubuwan da ya kamata ku sani dai game da kes ɗin ma da ke faruwa da Hamdi. Na farko dai duka kusan tuhumar da ake mata da aka maka ta a kotu fa a cikin wannan bidiyon ne duka. Tuhuma ta farko sun ce ta nemi 'yan gudun hijira su ɓalle gidajen gwamnati su shiga.
Allah da a ce ina ɗaya daga cikin matasan da ke mulkin wannan ƙauyen, a duk lokacin da aka taɓa Sokoto zan shiga ita mene, akwai gidaje guda 500 da ake da su a Sokoto, ana rarraba ma'aikata, akwai waɗanda babu kowa a cikin. Allah ku je ku balla su ku zauna, idan aka gaji da ku a baku masauki.
Na biyu sun ce ta yi ikiran tana da ƙungiyar ba da tallafi, amma kuma ba ta da wata ƙungiya, ƙarya take. Sannan uku ya shafi kwanancin da ta yi da 'ya'yan gwamna. Babban kuma abin da ya ɓata min rai da kes ɗin nan shine su ma 'yan ƙauyen da take wannan balokon saboda su fa sun zo sun juya mata baya sun yi bidiyo. Wasu sun ce tilasta musu aka yi, wasu sun ce mere, amma ba za ku ji abin da suke cewa.
Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya. Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba, muka je ta yi mana bidiyo ta yaɗa mu a duniya kowa ya gan mu. Ta ce mu tahi Mu balle makarantun ne da asibitoci da gidajen gwamnati, mu shiga mu zauna matsayin mu na 'yan gudun hijira. Ta tunzura mu.
Kuna gani kusa da cewa karantowa take a takarda. Sannan kada ku manta da cewa wannan hoton ma fa sai da aka ɗauke Hamdiya, aka mata dukan tsiya, aka jibar ciwo, sannan aka ta gidansu bacin da ta yi magana ta farko. Yanzu dai an ce ba gwamnati ta kama ta ba, kuma sannan an ce ɗaya daga cikin tuhumar da ake mata wai saboda ta kurance da 'ya'yan gwamna. Sai da kamar da BC ta 4 ga watan Disamba za a ƙara zama. Muna kira gwamnatin Sokoto da saki Hamdiya.
Ni ce Hauwa'u daga garin Sabon Birnin Daji. Ni ce Hauwa'u daga garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno. Mun kawo kukanmu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkinmu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi, ta rubuta sunanmu, ta ɗauke mu, ta watsa mu a duniya, mu ba ga mu nan iyaye mazan mu ba. Ta ce za ta ba mu tallafi, shine kwaɗayin mu, muna ma ba buƙata. Mun ka zo ta je ta tallata mu a duniya, muna mu neman tun da mu ta ce mu je mu balla gidajen gwamnati saboda muna da haƙƙi gare su, mu zauna don muna 'yan gudun hijira.
Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙaurare zuwa Sabon Birnin Daji ɗan gudun hijira. Wurno Local Government. Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo, ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya. Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba, muka je ta yi mana bidiyon, ta yaɗa mu a duniya, kowa ya gan mu. Ta ce mu tahi mu ɓalle makarantun ne da asibitoci da gidajen gwamnati, mu shiga mu zauna matsayin mu na 'yan gudun hijira. Ta tunzura mu, sai kuma muka ba da haɗin kai da haɗin ƙarin gwiwa, muka ce kada mu yi haka, idan muka yi haka wani saɓani na daga gwamnatinmu, sai ba mu yi haka ɗin ba. Amma muna neman hukuma da neman mana haƙƙin mu gare ta da gaggawa, mai suna Hamdiya Azzaluma. Allah ya isa tsakanin mu da ita.
Ni ta Hadiza, 'yar gudun hijira daga ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji. Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Muna neman hukuma ta nema muna haƙƙin mu zuwa ga wata yarinya mai suna Hamdiya da ta cutar da mu muna matsayin matan aure, ta fitar da mu, ta yi mana bidiyo, ya ta cuce mu. Ta ce mu tahi, ta tunzura mu, ta ce mu tahi mu watsa gidajen gwamnati da asibitota mu shiga domin muna da haƙƙi daga ciki. To sai ba mu yadda ba, saboda mu gwamnatin Ahmed Ali ta yi muna komi. Mazajen mu yanzu sun samu lokaci sun
Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farja. Al'ummar musulman duniya, ɗan uwa da dukkan ma mutanen duniya. Waɗannan su ne 'yan arewa. Wannan fa shi ne ɗan arewa. Wannan shi ne ɗan arewa wanda ba a rigima a kansa. Wanda ba a rigima a kansa. Ba a yin rigima a kan ɗan arewa. Wato kun gane wani abu? Ƙasarmu Najeriya, musamman ma arewa, mulkin APC shi ne ya fi cancanta da su. Wallahi wallahi mulkin APC shi ya fi cancanta da su. A bari Tinubu ya ci kutumar uban mutane a wasu a ba su ya ci ubanmu, ya ci ubanmu. Idan ya da kaya da ka sai ya ɗan san wasu barau, sai su zo su ɗan yafa mana ɗan kwanan shinkafa, ɗan gwangwani uku ne ko gwangwani huɗu ne. Yanzu ai ga ƙari nan ma an samu, ga Ali Madaki nan, ga Kawu Sumaila. Yanzu za a dinga ɗan Tinubu zai dinga ba su, su ma suna rabawa. Wannan su ne 'yan arewa wayanda ba a rigima a kansu, ba a rigima a kansu. Yanzu maybe ƙarshenta wallahi waɗannan ko a je a ba su kwanon shinkafa biyu a gaya musu ga abin da za su faɗa, ko kuma a je a zuga su a ce ai yanzu Hamdiya ta sha kwana, ta sha kwana, ta yi business da ku, tana samun kuɗi. Wayannan su ne 'yan arewa. Wannan shine arewa. Mugun baƙin ciki da hassada da sanin rashin ciwon kai yana arewa. Yana arewa baƙin ciki, hassada, mugunta, rashin sanin kai, rashin sanin mutuncin kai. To kan me za ka tsaya kana rigima a kan ɗan arewa? Wanda ka tsaya malam ka nemi abin da za ka rufa wa kanka asiri. Idan wuta kana ganin za ta ci ka, yanke arewan me ka tattara ka bar ƙasan mana, ko ka bar yankin. Ana dole.
Kwashe wanka da abun nan ka bar yankin. Ana dole Alaji. Inna ardi wasa'atan, Allah ya shimfiɗa ƙasa mai faɗi Alaji. Ka je duk inda za ka je ka yi rayuwa, amma a ɗan arewa ba a rigima a kansa. Dabbobi ne wallahi. Wallahi kai, wallahi wallahi wa'insu ma sun fi dabbobin. Wasu sun fi dabbobin. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
A mata adalci a sake ta, mace ce a sake ta. Nan adalci, a mata adalci a sake ta, mace ce a sake ta. Justice for Hamdiya Sidi Bello.
Ku saurara ku ji wannan bidiyon da zan saka muku. Wallahi al'azim malam, da kai gwaggwarmaya akan talakan arewa, wallahi gwara miliyan ɗinka 20 ta zube. Wasu talakawan daga cikin talakawan arewa jahilai ne, kidahumai ne, doɗaɗɗu ne, ba su san kansu ba, ba su san ciyan kansu ba. Dan me yasa ma za ka ɓata lokacin kana gwagwarmaya kan talakan arewa? Talakan arewa wanda za ka fito ka ɓata lokacinka a kansa, amma da ibtila'i ya same ka a yayin.
Ba mu aran hankalinku da tunaninku da basira ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. A nan ne za ku gane me ake ƙoƙarin shirya ma wannan yarinyar.
Ni ce Hawwa'u daga garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno. Mun kawo kukan mu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkin mu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi, ta rubuta sunan mu, ta ɗauke mu, ta watsa mu a duniya, ma ba ga mu ne iyaye mazan mu ba. Ta ce za ta ba mu tallafi, shine kwaɗayin mu, muna ma mu ba buƙata.
Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙauraye zuwa Sabon Birnin Daji da gudun hijira. Wurno Local Government. Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo, ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya. Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba, muka je.
Ni ta Hadiza, ɗan gudun hijira daga ƙaura da zuwa sabon birnin daji. Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Muna neman hukuma ta nema muna haƙƙin mu zuwa ga wata yarinya mai suna Hamdiya da ta cutar da mu muna matsayin matan aure, ta fitar da mu, ta mana bidiyo, ta cuce mu, ta ce mu tahi, ta tunzura, ta kan tunzura mu, ta ce mu tahi mu watsa gidajen gwamnati da asibitota mu shiga domin muna da haƙƙi daga ciki.
Suna na Umaima ta gudun hijira daga Ƙaura zuwa Sabon Birnin Daji. Muna kira ga hukuma da matsayin mu na 'yan gudun hijira. Ta bi mana haƙƙin mu.
Ta da zaune tsaye ne akan tare ta zuga mutane a nuna ma duniya a kai ma wannan bidiyon.
Ta bi mana haƙƙin mu. Wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta yaudare mu bisa ga ƙarya ba za ta ba mu tallafi.
Kana kallon bidiyon nan ka gane cewa haɗe-haɗe ne da yanke-yanke aka yi ma wannan bidiyon. To da wannan bidiyon ake so a je a hukunta wannan baiwa Allah, wato Hamdiya Sidi. A nuna ma duniya ita 'yar ta'adda ce, 'yar tada zaune tsaye ne akan tare ta zuga mutane domin su yi wa gwamnatin Sokoto tawaye. To ina so gwamnatin Sokoto ta sani abin da Hamdiya Sidi ta yi shine ya kamata matasan garin Sokoto su fito su yi. Duk wani wanda yake ji shi namiji ne, yana da ikirari shi yana faɗan gaskiya ne, ya kamata ya fito ya yi magana akan wannan lamarin. Yanzu 'yan gudun hijiran nan ba gwamnati ba ne ya kamata a ce ta taimake su? Sai sun zo sun yi tawaye. Me yasa ba ku taimake su ba? Ba aikin su kuke yi ba? Duk wani gwamnati na aikin talaka ne. To abin da Hamdiya Sidi ta yi wallahi babu kuskure a ciki, akan daidai take. Kuma ai duk abin da za ya bara mu ja baki mai shiru ba, wallahi sai mun yi magana, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Akwai kotun Allah. Wallahi ko shekara 100 za ka yi a duniya, gwamnan Sokoto, sai ka je ka haɗu. Akwai kotun Allah, akwai kotun Allah. Wallahi ko shekara 100 za ka yi a duniya, gwamnan Sokoto, sai ka je ka haɗu da Ubangiji. Amma abin da nake so ka tuna kafin ka je ka haɗu da Ubangiji nan, ka tuna ta yaya wani irin zama za ka yi a rayuwar cikin kabari idan an haƙa ka. Shin za ka iya amsa tambayoyin da Ubangiji zai yi maka? Sai Allah ya tambaye ka tukuna, akwai tambayoyi a cikin kabari. Ta ya za ka yi? Ka ɗauki wannan yarinya ka ce bari a je a kama ta, ta faɗa maka gaskiya. Shin yanzu duniya babu gaskiya kenan? Babu a da sa ya fito fili a faɗi gaskiya? In an faɗa sai a ce sai a kama mutum a kulle. Hamdiya ba 'yar kowa ba ce. Inda 'yar masu kuɗi ne kai baka isa ka ɗauke ka ta ka kama ta, saboda kaga ba ta da kowa, har ka ce an ba da, an ce belin ta wai a je 500,000 na ji ko menene menene. To abin da nake so, gwamnati Sokoto, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi ko shekara 1000 za ka yi, ko shekara miliyan 1 za ka yi a duniya, ko mun abin ka sai ka koma gurin Allah. Kuma abin da ka shuka wallahi shi za ka girba. Tambayoyi a cikin kabari. Ta ya za ka yi? Ka ɗauki wannan yarinya ka ce bari a je a kama ta, ta faɗa maka gaskiya. Shin yanzu duniya babu gaskiya kenan? Babu a da sa ya fito fili a faɗi gaskiya? In an faɗa sai a ce sai a kama mutum a kulle. Hamdiya ba 'yar kowa ba ce.
Inda yar masu kuɗi ne kai baka isa ka ɗauke ka ta ka kama ta, saboda kaga ba ta da kowa, har ka ce an ba da an ce belin ta wai aje 500,000 na ji ko menene menene. To abin da nake so gwamnati Sokoto, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi ko shekara 1000 za ka yi, ko shekara miliyan 1 za ka yi a duniya, ko mun abin ka sai ka koma gurin Allah. Kuma abin da ka shuka wallahi shi za ka girba. Mulki ne Allah ya ɗora ya baka, ka sani cewa kai ba ma maganan Hamdiya ba, shugabancin nan da kai ka sani cewa Allah sai ya tambaye ka ya ka buƙata, ya ka gudanar da abubuwan da kai duk da jama'a. Idan ka zalunci wani sai Allah ya musaki balantana wannan yarinya dan ta fito ga mutane nan masu yin laifuka, ka kasa komai sai dan wannan yarinya. Idan kuskure ta yi, kana iya sawa ka ce a kirawo ta a yi mata magana a gabanka a cikin sirri, ka nuna cewa ba midiya za ta shiga ta bayani ba, ya kamata ta zo ne ta yi a cikin sirri ta baka shawara. Haka ya kamata. Allah na tare da Hamdiya, Allah kuma tare da kai kankin kanka, kuma yana kallon duk abin da kake yi. Ya baka dama ne. Gwamnan Sokoto, Allah ya ara maka lokaci ne, amma da yake dama shi Ubangiji ya ce wanda yake so ya shirya da shi, shi ke sa shi ya gane da sauri har ya shiryu ya gane abubuwan da bai so, wanda kuma ba zai shiryu ba a zai bar shi ya ta yin abin da ya ga dama ya saboda Ubangiji ya ji daɗin kama shi. To saboda haka gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah. Ba za ka yi wannan don komi ba ne, kar ka yi danni, kar ka yi dan faɗan magana mutane, ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala da ya dasa maka rai, ya dasa ma Hamdiya rai, ya dasa min rai ne da nake magana da kai. Assalamu alaikum.
Wannan lambar 081 0139, wannan lambar ta rabin lambar mutumin da ya kira ni ce jiya. To ka san ka sani idan ka ji ni ka ƙara ji na, na san tun da ka ga wannan bidiyon kana bin feji ɗina kuma dole za ka ga wannan. Lambar ka da ka kira ni da ita jiya, na kai ta gurare masu muhimmanci inda ba kai tunani ba. Ni ba jahila ba ce, na san me nake. Na ɗauke ta na kai ta gurare masu muhimmanci inda ba kai tunani ba. Sannan a gida ma ina da full ɗin namba a rubuce da irin abubuwan da ka gaggaya min da kuma lokacin da ka kira ni da sauransu. Ban san waye kai ba, sannan ban san daga ina ka fito ba, saboda ni bana jam'iyya, bana siyasa, balantana na ce dan wancan ƙungiyar ne. A page ɗina ma duk wanda ya gana bai taɓa ganin na fasting ɗin abin siyasa ba. Ni ba ƴar siyasa ba ce, bana siyasa, kuma ban da alaƙa da ita, kuma ban da jam'iyya. Saboda haka bana zargin kowa. Ban san daga inda ka fito ba, kuma ban san waye kai ba, kuma ban san manufar da kake da ita a kaina ba. Da na yi niyyar na yi shiru da bakina sakamakon mutane masu daraja a idona da kima wa'inda sun mutunta ni, kuma ina da gurin na su ma na mutunta su idan har Allah ya bani dama, sun yi min magana akan irin wa'innan abubuwa. Na sha alwashi kuma na ƙudiri niyyar wallahi na daina, ba zan ƙara yi ba. Duk wanda ya ci karo da bidiyon nan, don girman Allah ka tsaya ka saurara. Wata magana ce na zo da ita, kuma a maganar da zan faɗa wallahi sun matallahi billahi azim kudrati ni akan maganan nan babu wani ƙage, babu sharri, abu ne wanda ya faru da ni jiya. To jiya misalin ƙarfe 1 na ɗauki waya na babu caji, na ɗauki wayata na kai gurin caji. Bayan na karɓi cajin waya sai na tarar da kira guda biyu. Ɗaya kiran ban san shi ba, biyu kiran kuma na san shi saboda na yi saving ɗin lambobin da kaina. To sai na fara kiran ɗaya daga ciki mai mahimmanci. Da na kira sai aka gaya min aiki ne na fito, kuma na yi da sauri ma an ɗan daɗe ana kira na so na kusa da wayan. Sai na ce na ba da caji ne, na ba da haƙuri, na zo na shirya na fita aikin. Da na zo na shirya na fita aikin, muna gurin aikin still lambar nan da ban santa ba an min kira da ita guda uku. Da muka je ina aiki sai aka ƙara min kira da ita guda biyu. Bayan an mun gama aikin, ko in ce an tsaya a huta, sai na ɗauki wayar na duba na ga wannan kiran, sai na sa waya in danna na kira. Da na danna na kira na yi sallama so uku ba a amsa min ba. Na ƙara na yi wani sallama ba a amsa min ba. To sai na kama waya na kashe na aje. Still har za a koma aikin sai na ƙara jin kiran ya shigo, sai na ɗauki wayar na duba na ga lambar ce sai na ɗauka. Da na ɗauka sai nake yin sallama. Da au in sai nake yin sallama, da na yi sallama sai ba ƙara yin magana ba, still na ja tsaki na kashe waya. Kun dai san halin mu na mata. Na aje wayan zan tafi sai aka ƙara kira, sai na ɗauka kusan ma in ce a fusace, sai na kara a kunne na sai na ce please waye ne? Sai ake ce mini babanki ne. Da ake ce min babanki ne sai na yi shiru. Da na yi shiru sai nake cewa waye kai? Sai ke ce min na ce babanki ne. Shikenan sai ɗaya na ce to malam daga ina, wa kake nema? Sai yake ce mun in kira na yayi min gargaɗi akan abubuwan da nake yi a social media.
Na tausasa kalamai na kuma na gyara harshena. Sai nake ce masa, "Waye kai?" Sai yake yi min irin warning da barazana zan ce ko menene, irin da wasu kalamai ya faɗa a kaina munana. Na je na tambayi tarihi, mutane masu irin zuciyata guda nawa ne suka rasa ransu, wasu suka ɓata, waye waye irin da ni Hamdiya, wallahi billahi azimi ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san ya ake jin tsoro ba. Sannan babban masifar ka dai a duniya ba za ta wuce ka ce a cutar da ni ba ko kuma a kashe ni, ko ba haka ba? A kashe ni dai shine masifar, ko a batar da ni, ko a yi min wani abu dai da bai kamata ba. Idan ma ka sa an kashe ni, bawan Allah, na dai san kai ko tubabbe ne, ba musulmai ba ne ba suka haife ka, kai ko tubabbe ne, ka san kulli nafsin za'iqatul maut. Saboda haka idan ka kashe ni yanzu, ba zai hana an jima ko gobe ko jibi ba in tare maka naka ramin. Dole idan ka sa an kashe ni, an haƙa rami an binne ni, kai ma sai ka tarar da ramin ka. Idan kuma ka sa an cutar da ni, to dama idan cuta bata mutu, idan cuta bata kare ta rai ba, rai zai kare ya bar dole ta tafi idan rai yayi halinsa. To sannan abin da nake so ka gane cewa a yanzu ma kenan, yanzu ina yi ne a social media a matsayina na bakon kowa ba, bakon komai ba, har na kai idan ka na tsoka ne ma ido kake kira na kai mun barazana. To ka ji tsoron radda Ubangiji Allah zai bani dama ko kuma ya bani wani kusa da ni dama, a nan ne zaka gane asalin gundarin abin da nake ji cikin raina. A lokacin nan zai fara aiki a kanka da kuma iri-irinka. Sannan kuma ka sani cewa iri-irena suna da faɗin yawa a arewa, suna da mugun yawa a arewa. Yau idan kun kashe ni, wallahi wani wanda ya fi ni zafi zai taso. Yau idan ka sa an da abin da ka sa aka min, yau wanda ya fi ni zafi, tunda kamar yadda ka ce ai wasu da yawa masu irin tunani na waye waye, to yau kuma babu su, amma kuma gani. To kai tunanin ni ina wuce su waye da waye za su zo? Balantana ma in ban da hauka da rashin tunani irin naka, idan baka manta ba, ba fa ni fa mace ce, kuma kwana nawa ya rage min? Kwana nawa ya rage? Duka duka da shekaru na dudu dudu, kwana nawa ya rage min? Kwana nawa ya rage min? Idan ko ba komai dai dole ne aure, kuma in na aure dole na haƙura da social media, ko ina so ko bana so. To saboda haka kun dai ji halin da ake ciki. Wanda zai iya bani shawara ya bani a ta comment section, wanda ba zai bashi da abun faɗa ya mun fatan alkhairi a duk inda kake za ta zo ta same ni. Kai kuma abin da kake niya, mun sa wasan ni da kai.
Kwanan nan da shugaban.